Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Takari, takari. Kashi na 14. Ban yi wani daɗewa ba ne wa Hajiya Laila sallama, mata mai mutunci da karamci. Ta mini alkawari za ta zo gidan hajiyanmu domin jin bayanin me ake ciki. Wannan kenan a cikin kashi na 13 inda muka kwana kenan. Yanzu cikin kashi na 14 za mu ci gaba da labarin littafin Takari kenan, wanda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa, marubuciyar Tarko da Mijin Buzuwa. A lokacin da na isa gidan hajiyanmu, a tsorace suke ita da Umar da Aisha. Suna gani na suka yo kaina suka rungume ni da kuka. Tausayin su ne ya kama ni har cikin raina. Hajiya ma kuka take kamar wacce aka yi wa mutuwa. Sai da na gama rece yayi na ce musu zan koma saboda yanayin hanya. Na yi wa Hajiya alkawarin zan dawo ba da daɗewa ba. A can gida hankalin su yana tashe saboda na fita ban sanar da kowa ba. Ina shiga gida na gansu hankali a tashe, suna tsaye cirko cirko a wajen gida. Fadawa ne jikin yunwa ina kuka mai ƙona zuciya cikin sauti mai ban tausayi. Dafa ne da na ji an yi ta bayana ne, na ɗan waiga na ga Sharif ɗinmu ne a tsaye. Hankici bai miƙo min cikin dakakkiyar murya yake ce min, "Kukan ya isa." A hankali na tsagaita kuka na. Almustapha ya ce wa a buɗe musu ɗakin ma'aikatan da ke bayan nan su zauna a ciki kafin mu san abin da za mu yi. Ina jin hakan kuwa cikin kuka na ce, "To Hajiya da su Umar ba, wurin waye za a bar su?" Da yumma suka tafi ashe har gidanmu suka samu gidan a rufe. Ta ƙwanƙwasa musu, da ƙyar suka buɗe bayan sun ji muryanta ne. Lokacin da muke buƙatar komai, duk abin buƙata an ɗauko, babu wani abin da zai iya nuna shaidar cewa mu ɗin mun yi zama a gidan ko da aka zo bincike. Ban san cewa an ɗauko Hajiya da su Umar ba ma suna gidan. Aisha da na ji ta rungume ni ta baya ne, wani daɗi da na ji ne da na gansu tare da mu. Ashe ko mun gode wa Allah, mun gode wa Sharif ɗinmu, domin kuwa a cikin dare 'yan sumame suka kai wa gidanmu farmaki domin suna zaton cewa ba Rukayya ce kaɗai a wannan shiya ba. Da suka zo gidan namu ma babu kowa sai 'yan tarkacenmu na aiki. Ba su gane komai ba suka tafi, don sun san cewa ko sun tambayi mutanen unguwar ba za su ji bayanin komai ba, tunda aka saka su a jirgin Nijar. Jirgi ya je sauke su. Da yake tana da kuɗin ta tsaf, inda ta gama komai ba ta samu matsala ba, sai garin Kano aka sauke ta, ta shiga mota da wayonta ta bar gida, don haka ba ta sha wahala wurin gane gidansu ba. Mahaifiyarta na soro ta ji sallama, waigawa ta yi ta ga wata 'yar gayu kamar 'yar Rukayya, amma ina haske da gayu da kyau da ta yi ne. Zuwa kawai ta yi ta rungume mahaifiyar nata tare da faɗin, "Ashe da rabon zan ƙara ganin ku." Nan da nan hankalin jama'a gida ya cika da jama'a ya zuwa ganin baƙuwar Makka. Kamar yadda takari suke dawowa a yi ta raɗe-raɗin sun je yawon duniya, to hakan abin da ya faru ga Rukayya kenan. Zance dai ya bazu a ƙauyen su Rukayya ta dawo daga yawon takari, babu wata tsiya da ta bi Hajiya mai kuɗi zuwa Saudiya. Ta dawo babu komai, maimakon Makka wai sai kuma haƙorin Makka da ta sa a bakinta. Ita dai bata ce musu komai ba don yanzu lokacin bayani bai yi ba. Sai da komai ya lafa bayan kwana 2 da daddare suna zaune da yan uwanta, inda ta musu bayanin rayuwar da ta yi a Makka. Ta ba su labarin abin da Hajiya ta yi mana da kuma yadda ta baro mu a can. Bayan komai ya lafa ne ta samu wani malami ta ce, "To ga wannan kuɗin, a raba mana shi tsakani da Allah yadda ba zan cuce ta ba." Bayan an raba kuɗi ne ta fara business da nata, saboda a lokacin matasan garin su banzan baki ɗaya babu wanda ya nuna yana son ta, saboda ga a cewar su yawon karuwanci ta je yi a can. Sai wani ɗan uwanta ne mai mata ɗaya wadda ana kiran shi da suna Hamza ya ce yana son ta. A haka bata kula shi ba saboda sanin cewa da ta yi ba za fa su yi zaman lafiya da matan shi ba, ta share shi. Daga nan ta kama sana'ar saro kaya daga garin Kano. Kasuwanci ya ci gaba da bunƙasa. A haka ta haɗu da ɗan kasuwa a garin Kano wadda ya yaba da hankali da nutsuwanta, ya nuna yana son ta da aure. Shi kuwa sunan shi Haruna. Kamar wasa ko ya zo gida neman aurenta, inda bayan gama komai ne aka ja shi gefe ake faɗa mishi yawon barikin da ta tafi yawon duniya har ƙasar Sauriya. Hankalin shi ya tashi domin jin wannan magana, amma ya ce to babu damuwa, zai gwada ta ya ga halinta da hankalinta. Ai kuwa kamar ta sani, bayan ya zo sun zo gidansu sun gama komai sun tafi, ya kira ta da daddare suna waya, ta bashi labarin rayuwarta. Sai da ta kammala sannan ya ce mata, "To ai ran da muka zo ƙauyenku an faɗa min komai, sai dai labarin da suka faɗa mini ban ji daɗi ba.
Amma yanzu da na ji gaskiya daga bakin ki kenan. Idan har yanzu da na ji hankalina ya kwanta, babu komai tun daga shi kin faɗa min. Samun irin ki masu faɗan gaskiya na da wahala yanzu. Rukayya, na yarda da ke 100% domin ba kowace mace ce za ta kasance mai iya faɗan gaskiya da aikatawa ba. Kafin a yi biki ta shirya tafiya zuwa Sokoto, kamar yadda na mata kwatancin garinmu da gidanmu. Da yake tafiyar wuri ta isa da maraice, magariba bai yi ba, motar da ta ɗauka ne ya kai ta Dogon Daji. Shata ne ana kiran sallar magariba ta je garin Dogon Daji. Tambayan gidan Inna Yar Kulu ta yi, ba tare da ɓata lokaci ba aka nuna mata har kofan gida. Direban da ta ɗauka ya kai ta inda aka ciro mata kayanta, ta ciro kuɗi ta bayar, ta bashi haɗi da godiya. Wasu 'yan makwabtanmu ne suka kwasa mata kaya zuwa gefen gida suna wasa, suka shigar mata gidanmu suna ta kira su ta kira suka kwashe mata kan. Inna da take alwala ne ta ga yara na shigo mata da kaya niki-niki cikin gida. Ta dakatar da alwala tana kallon ikon Allah, saboda yar matashiyar matan da ke bin yaran nan inna dai bata taba ganin ta ba, hasali ma ba yar gari ba ce ita. Daga ganin ta nan sun ɗan gaisa dai sama sama, sai antina take cewa a bata buta ta yi alwala. Ba musu inna ta bata ita ma. Bayan sun ta shimfiɗa musu abin sallah don su yi sallah. Bayan sun idar da sallah ne shiru ya biyo baya. Anti ce take tambayar ya ina Hafsa da sauran ƙannen namu. Mamaki inna ta jin baƙuwar birni ta san sunan yaranta. San dai ta daure ta ce, "Baiwar Allah, ban fa waye ki ba yar nan." Rukayya ta yi murmushi ta ce, "Allah sarki inna, daga wurin Fadiman ki nake wacce take zaune a Saudiya." Cikin kiɗima inna ta zabura haɗi da matsowa kusa da Rukayya, ta riƙe ta tare da faɗin, "Dan Allah ina Fadima? Allah, Allah, na roƙe ka kada ka kashe ni ba tare da na roƙi gafaran Fadima ba." Rukayya kuwa ta kwashe labarin iya abin da ta sani ta ba wa inna daga ranar da aka kama, tun daga farko har ranar da aka kama ta. Sai da inna ta nisa ta fashe da kuka mai ƙarfi. Nan dai kuwa kusan kwana suka yi ana labarin Fadima, sun san juna da daɗewa, su tamkar sun san juna kai. Tun da safe ta ɗauko kuɗi na ta ba wa innanmu. Inna ta ce ba za ta karɓa ba, ta koma can birni ta ci gaba da juya mata kawai. Da ƙyar aka samu inna ta karɓi ₦300,000 daga cikin kuɗi. An yi ta zuwa ganin baƙuwar inna tamkar ni ake gani, da kuma son jin wai Fadima da gaske tana Makka. Wannan farko kenan daga cikin littafin Takari kashi na 14. Zainab Idris Makawa ta rubuto, yayin da ɗan Hamza nake cewa san duniya bala'i ce, babu komai a cikin duniya face ruɗin shaiɗan. Ku sani fa ƴan uwa cewa duniya sai da kuɗi, lahira kuma sai da hali mai kyau. A zaune nake kan gadona cikin wani riga na bacci light pink, wanda riga da wando ne, na gama komai da hula a kaina. Baka jin komai a lokacin sai karan esin da ke ta faman aiki. Kusan duk zafin da ake yi a wannan ƙasa hakan yasa shi yasa idan kana tafiya zaka ga tanki ruwan sanyi mai daɗi an ajiye a gefen gidaje, sadakatu jariya, sai dai mutum ya tsaya ya sha ya wuce. Shi yasa koyaushe AC yake kunne, yana nan yana aiki. Aisha ce tsakiyar ƙafafuna ta yi bacci saboda ɗan bubbuga mata kan da nake yi tamkar yadda uwaye suke wa 'ya'yansu. Hawaye masu zafi suka zubo mini daga idona, babu bacci ko kaɗan. Kallon yarinyar nake cike da tausayin mu da yadda rayuwar mu yake, hawaye yana zubowa. Yanzu haka za mu yi ta zama babu wani galihu a tare da mu. Kullum ga mu nan kamar wasu marasa gaskiya, ashe marasa gaskiya ashe mu. Kamshin da na ji ne yasa na san waye a cikin ɗakin nawa. Kallon agogon da ke ɗakin nawa na yi, na ga 10:30 na dare yanzu. "Sharif," na ce cikin siririyar murya. Gyara kan Aisha na domin in tashi. Hannu ya ɗaga min alamar na zauna inda nake. Ina zaune ya samu gefe guda ya zauna a bakin gado. Ba tare da ya kallon ba ya fara magana, "Ba za ki daina wannan kukan hakan ba kenan? Ko so kike ki shiga cikin wata matsala wadda za ki sa ni a wani hali? Ya kamata zuwa yanzu ki biɗi mafitar da zai fishe ki, ba wai ki zauna kina wannan kuka ba." Dan shekar kuka na yi kaɗan kaɗan. Muryar shi na ƙara ji yana cewa, "Kin taɓa yin karatu ne?" Kai na kaɗa mai alamar e. Na faɗa mai aji nawa nake a gida kafin gajiye ta zo da ni Kano, sai kuma yanzu karatun da na yi a Riyadh wadda baban Nabilu ya sa ni. Ina takardun karatun naki suke? Na ce mai suna nan. Ya miƙe yana faɗin, "Da safe ki kawo min su na duba na gani."
Ki kwanta haka, ki daina wannan kukan, zan san yadda zan yi kuma zan komar da ku gida dukkan ku insha Allahu. Ban yi masa godiya ba ya fita game da jamin ƙofar ɗakina. Ko babu komai na ji sanyin wannan maganar tashi, domin ko kowaye yake cikin wannan hali yana son mai bashi magana mai daɗi. Don haka na ƙara gyara wa Aisha kwanciya, na jawo bargo na rufe mu a ciki. Ba da ɓata lokaci ba bacci ya ɗaukin tare da ɗaukin gobe ta yi. Washe gari ban fita ba sai da na yi wa Aisha wanka, muka gyara jikinmu, inda na fita gurin hajiyarmu inda take muka je, na je na gaishe ta kafin fara aiki na. Umar na ɗakin tare da hajiyarmu, a nan na kai shi ya kwanta domin kar mu bar ta ita ɗaya, saboda yaron yana da ƙwazo, yana da ƙwazo, yana kuka da hajiya. Wanka na yi mishi, bayan na gyara musu ɗaki yadda ya kamata, sai da na ɗiba musu komai na abinci da aka dafa yadda ya kamata, na kai musu kan tebur inda na shirya komai ne. Ban daɗe ba na ji fitowarsu. Nafisa na abin shi a baya tare da cewa gaskiya ita bata gane ba, duk inda za ta je sai dai a ce dole sai ta fita da wannan yarinya. Me ake nufi da ita ne? Ko yana nufin wannan yarinyar ta fita wayewa ne? A lokacin ya juya ya dube ta cikin takaici, ya sake juyawa ya ci gaba da tafiya zuwa dining table. Bayan ya ja kujera ya zauna ne na gama haɗa masa abin da yake son ci. Ina ƙoƙarin wucewa ne na ji yana ce min in shirya za mu fita da Nafisa unguwa. Da ladabi na amsa masa da to. Na juya zan wuce ya ce mini ina takardan da ya ce na bashi. Da sauri na je na ɗauko mai na kawo mishi, ba tare da ya duba ba ya sa a cikin jakar shi ya rufe. Wani wawan harara Nafisa ta watso min daga inda take tsaye, ni kuwa ban ma kula da ita ba. Ɗaki na na nufa, na je na gyara jikina sama sama, na tura Aisha wurin hajiyar mu kafin na je na dawo. Sauri nake komai don kada Nafisa ta gaji da jira na na yi laifi. Ai kuwa ina zuwa mota na same su ita da direba a zaune suna jira na. Ina ganin su na ɗan ji wani irin shock kaɗan, amma na dake ban nuna ba. A zaune take tana danna waya, ko kallo ban ishe ta ba, ta yayi wani kicin kicin da fuskarta. Na ɗan yi musu sallama na gaishe ta a wulaƙance, ta amsa min gaisuwa na game da watsa mini harara. Ta ce min ki shigo mu tafi, tun ɗazu muna nan muna zaman jiran ki, lokacin da kika ga dama za ki fito ko. Ke wannan yarinya na lura da ke tun da kika samu shiga wurin mai gidan nan shine kike ƙoƙarin haɗa kanki da ni. Maganin ku zan yi wallahi, yar ƙauye kawai, matsiyaciyar banza. Na sai na gwada miki cewar tsintacciyar mage ba za ta taɓa zama mage ba. Ni kam kamar ba ban je ta ba ma, ban ma san da ni take zancen ba. Ina ganin haka na buɗe gaban mota na shiga, sai bi na kawai ta yi da kallo. Na yi halin kowane kula da ita, sai na kama magana da Larabci da direba, ina ce mai ina za mu ne, ya ce bata faɗa mishi ba shi ma. Kawai sai muka saka mai sai sa kai muka yi muna tafiya. Muka ɗauki titi babu wadda ke magana cikin mota, muka yi nisa da gida. Jin shirin ya yi yawa ne sai kawai na jawo wayana na fara game. Ai kuwa tana kallon wayana ta wabce wayar daga hannuna. Na juya na kalle ta, ta kare ma wayar kallo haɗi da zan tsake ta wulla min wayar kan cinyata. Marshall Plaza muka je, a can kusa da Top 10, Top 10 Plaza. Kayan kwalliya ta ɗan siya da sauran tarkacen mata dai. Bayan mun gama ne muka fito cikin shirinmu na shiga Top 10. A nan ne fa na ga kayan yara masu sauƙin kuɗi, na siya wa Umar da Aisha, saboda duk kayansu mun bar su a can gidanmu, kuma babu damar wani ya je ya kwaso su. Ina kallon Anti Nafisa tana na saurin biyan kuɗi domin kada ta haɗa da nawa. Dariya ta bani, domin kuwa inda sabo na saba da halinta, komai nata babu ba mai ci a gidan nan. Ni dai na biya kuɗi na cikin komai da komai na gama, sai da na yi mamakin jin kuɗin cikin sauƙi haka. Bayan mun dawo gida ne kawai ta wuce nufu zuwa gida na kwaso mata kayanta. Lokacin da na je na samu har ta kwanta tana waya. Daidai lokacin da na shigo na ji tana faɗin, wallahi duk tsayar da za mu yi sai dai mu yi ta kawai, don ni ba zai yiwu ba a ce mutum bai san darajar mace ba, nashi aikin shi kawai ya sani, aiki koyaushe aiki aiki. Ni gaskiya ban iyawa, sai dai kawai a ce wai duk abin da za ka yi yar aiki ce za ta raka ka dan kaɗi firi. Kayan da ta sayo nake gyara mata akan dressing mirror ta, amma a zahiri ba wai gyara kayan nake yi ba, sauraron ta nake. Wai ni yaushe zaki turo min da saƙon nan ne domin na fara barbaɗa wa ɗan banza ma? Wani iri na ji na ce lallai wannan matar ba ta da dama, lallai za mu kwasa da ke. Muryar ta ne na ji ta ci gaba da faɗin, ai ni ina nan ina ƙoƙarin binciken inda takardun suke in fara ɗaukowa.
Kallonta ne cikin sauri, wadda ita ɗin ma kallo na ta ba tare da zargin ko na ji me take cewa ba. Ta yi min nuni da hannu cewa na wuce. Ɗakina na koma cikin yanayi na damuwa, don na san cewa akwai aiki ja a gabana matuƙa. Tun daga wannan ranar na fara sa ido ga al'amuran Nafisa. Tun da dai dama da na ga wata baƙuwa ta zo wurinta daga Najeriya, wai Ummar ma wai umura ta zo, shine wai aka bata sako ta kawo Nafisa. Nan zargi na ya zamo gaskiya, domin wasu magunguna ne kulli kulli aka bata. Bayan kwana kamar 3 da kawo sako, Allah ya bani sa'a ta je ganin masaukin baƙuwa. A nan ne an so zuwa da ni, sai na kwanta na ce bani da lafiya. Bayan sun wuce ne na kwashi saƙon maganin sai masfala gidan Hajiya Laila. Duk wanda muka buɗe sai muga an rubuta bayanin shi da yadda za ta yi amfani da shi. Hajiya ta yi min dabara ta samo kayan mata masu kyau muka sa mata a cikin kowane leda, ba wadda ba mu canza shi ba. Na dawo gida na maida mata da abinta inda take, inda suke. Na ci gaba da harkokina, ina kallon lokacin da take barbaɗa masa wadda aka ce ta saka masa cikin abinci. Dariya ne ya kama ni, na gudu da gudu na yi ɗakina na ci dariya na kamar zan nutse. Washe gari da na shiga domin gyara mata ɗaki, na iske ta tayi ɗaiɗai kan gado tana wani langwabewa aikinta da take yi na waya, tana ta faɗa wa Salwa cewa kwanan nan bata san me ya samu Sharif ba, domin kuwa wallahi baya tausaya mata. Dariyan keta na ya kama ni, na ce lallai Hajiya ta kai tsohuwar bariki. Yanzu hankalinmu kwance gaskiya, domin kuwa mun rage fargaba kasancewar muna da mafaka mai muhimmanci, ba za a taɓa zargin mu ba da haka dai da takare a wurin ba in mun fita, domin duk inda za mu je da mota ne, babu wani laɓe-laɓe ko kuma bin lungu-lungu gudun kada a kama mu. Yau na fito ne domin na je na sayi kayan abincinmu da ya ƙare. Ina shiga wani shago na ji hayaniyar mutane a ƙofar shago. Na biya kuɗi na, na fito ci bakin shagon da wasu takare ne askarawa suka biyo su su uku. Gudan wai tana suyan dankalin turawa, su kuma sauran suna tsaye a bakin titi suna sai da gumama da rana, suna ihu suna biɗan agaji, babu wadda ya kalli inda suke. In ji yar matashiyar wacce muna iya yin wari da ita take faɗin cewa uwar da ubanta duk suna gari, ita ba ta kare ba ce. Cikin da kakkiyar zuciya, ganin kowa ya ƙi cetonta ne yasa na je gurin na ce musu ya kamata su yi mata uzuri tunda sun ji abin da take bayani. Jin da suka yi larabci ne a bakina tsaf kamar ba kamar na 'yan koyo ba yasa suka saurare ni. Suka kalli yanayi na suka ga ban da alamar shigar banza. Nan shugaban nasu ya ce min in tambaye ta ina iyayenta. Ƙarya na yi musu cewa na ce iyayenta suna nan har da kakanninta ma ba su wani abin nan ba. Na ba su wrong address. Wannan yarinya ta samu ta sha da ƙyar daga wurin su. Nima gabana sai faɗuwa yake cikin damuwa, sai da na ga cewa mun daina ganin yan bagaladin nan, mun musu nisa sosai. Daidai lokacin da na yi ajiyar zuciya, na kalli yarinyar da muka kwato daga hannun yan bagaladi, wacce sai ɗan shekar kuka take tana ajiyar zuciya. Kada kai kawai take yi tana share hawayenta da fuskanta. Dafa ta ne tare da tambayar ta daga wani unguwa take. Ta share hawayenta da ya silalo lokacin da take ce min ai daga wani ɗan ƙauye take kusa da gari take shigowa. Ƙauyen bai da nisa daga gari, don haka kusa da wasu duwatsu yake. Larabawan daji ne suke zama a wurin, inda mafi yawan 'yan takari sun fi laɓewa a ƙauye da mafi kusa da garin Makka domin gudun kora. Gida na zo da ita na bata abinci ta ci ta huta, amma a firgice take saboda ta yi fitan kutsu yau ɗin nan. Sai da na ga hankalinta ya kwanta sannan na sa aka kai ta inda za ta samu motan da zai kai ta ƙauyensu, inda ta wuce tana ta zabga min godiya tare da jin daɗi. Muna nan a tsaye a waje, jikinmu ya yi sanyi domin mun san cewa mu ma fa ba mu wuce hakan ba. Duk sai ta bamu tausayi matuƙa, wasu mu har da kuka. Washe gari da ya kama ranar Asabar, saboda a ƙasar Saudiya Alhamis da Juma'a shine weekend ɗinsu, to ranar Alhamis kenan. Domin haka a nan ne na san cewa mai gidan yana gari, domin duk ranar Juma'a a garin Makka yake yin ta. Hakan ne yasa ma ya fi zama a garin fiye da ko'ina, domin yana yawan yin ɗawafi duk ranar Juma'a. Wannan yasa muka tashi da wuri domin yin ayyukanmu, saboda tun ƙarfe 10 yake wucewa masallaci, saboda koyaushe ya san cewa idan ka kai 11 na rana da wuya ka samu wuri a cikin masallacin, sai dai ka samu gefen masallaci ta waje ko kuma ta gefe a mammatse shi ma.
Don haka tun da safe na tashi na gama komai namu lokacin kafin ya fita. Na san cewa yana ɗakin motsa jiki, don hankalin shi, don haka halin shi yake. Idan ya dawo daga masallaci sallan asuba, bayan ya yi karatun Ƙur'ani mai girma da yake yi, zai sauya kayan shi zuwa wurin motsa jiki. Idan yana nan kuwa yana wurin motsa jikin nan, to ƙa'ida ne dole za a kai masa kofi da goran ruwa mara sanyi lokaci guda, kuma da milik mai sanyi kofi guda a gefen wani ɗan standing table ɗin da ke wurin ana ajiye mai. Duk da na san cewa baya shan ko da rabin kofin milik ɗin nan, hakan baya hana ni kullum na je da ajiye mai milk ɗin nan, amma na ruwa na sha. Yakan ruwa kan yakan sha sosai kafin ya fito. Yau ɗin ma hakan ya kasance, yana nan a tsaye yana ta tafiyan da ya na motsa jiki akan mashin. A hankali na shigo ɗakin, hannu na ɗauke da tray na drinks, wadda tunda na shigo na gan shi sanye da dogon wando irin ta maza na motsa jiki da bakar singileti da yar ƙaramar tawul a rataye a saman wayan shi. A hankali na kai ga saman teburin na ajiye mai tare da haɗo masa drinks ɗin nan, na juya na fice daga ɗakin. Ƙarar wayar shi da ya ji ne ya ɗan sa shi ya tsagaita da tafiyan da yake yi. Da hannu ya nuna mini gefen da wayar take tsuwa. Na nufi wurin, na je na ɗauko mai na kawo mai. Wayoyi ne kusan guda uku, ashe ita mai ƙarar ce na ɗauko mai. Wayan mutanen Najeriya ce, sunan ƴan uwan shi ne, lambobinsu ne kawai a ciki, sai abokai 'yan Najeriya. Malam Baba na ga an rubuta ɓaro-ɓaro a fuskar wayar. Na miƙa mai wayan, yana duba don ganin waye mai kiran shi har a wannan lokaci daga Najeriya. Ya san cewa ana batun sallan asuba ne yanzu haka a Najeriya. Tun da dai mu a nan lokacin ƙarfe 7:30 na safiya ne, wadda ya daidai da ƙarfe 4:30 na Najeriya kenan. Yana ganin sunan sai da gaban shi ya faɗi, ya san cewa ba kiran lafiya ba ce, domin iyakar malam ya kira shi to sai dai ya kira shi misalin ƙarfe 2 na rana na Najeriya, wadda a daidai lokacin mu kuma a nan ana batun sallar la'asar kenan. A daidai wannan lokacin ne da na ga ya ɗaga wayar, ne kuma ina shirin barin ɗakin na ji yana faɗin "Inna lillahi." Da ƙarfi na waigo don na san cewa wannan kalmar ba kalmar ƙaramar kalma ba ce idan dai tashin hankali ya samu bawa ne hakan. Ganin ina kallon shi cikin tashin hankali ne ya sa controlling na kanshi. Jina ne yana faɗin, "Tun yaushe ne ciwon ya fara mata haka, malam?" Sai na ji ya ce, "Da Allah malam, a kai ta asibitin Maiduguri, zan yi wa Abba waya kafin ku zo a san yadda za a yi." Ƙarshe dai ya ce wa malam insha Allahu yana nan zuwa shi ma. Ba tare da ya ɗauki ruwan da na ajiye mai ba, ya sauko daga mashin ɗin ya nufi hanyar fita daga ɗakin yana faɗin, "Ki kira mini Almustapha yanzu nan da sauri ya zo." Bayan shi na bi da sauri don zuwa kiran Almustapha. Kan wani lokaci komai na tafiyan shi ya kammala, shiryawa kawai zuwa Najeriya. Almustapha ne ya kai shi Jidda domin booking ɗin jirgi. Kafin ma lokacin su iso Jidda, wasu suka yi mai komai da komai, domin sun saba da shi tun baro Najeriya da ya zuwa nan su suka sa sun yi sa'a an gama mai booking na jirgi. Bayan gama komai ne, kusan dai time ɗin da jirgi zai tashi ne suka iso wurin. Mun san dai cewa ba tafiyar lafiya Sharif ɗinmu ya ba wannan tafiya, domin a gabana aka masa waya akan mara lafiyar da ya tafi. Amma gashi ga mamakin mu, mun ga matar gidan sai bushashanta take, abin da take yi sarranta ba abin da ya dame ta, don har wata ƙawa ma ta samu wanda suke cason su, wadda ta fara bleaching, wanda ya fara ɓata mata fuska tamkar wata kuturwa. Tana magana tana kashe ido haɗi da turo baki, wai ita yar takari. Saboda yanzu kusan sau biyu kenan ina ganin wannan yarinyar ɗin a gidan nan namu. Wucewa ne kawai ke raba ni da ita idan ta ganni, domin ina ganin ta sai in ji wai kawai ba ta yi mini ba, don wata irin gogaggiya ce daga ganinta. Tunda Sharif ɗin mai wuce Najeriya, shi kenan suke zama a falo ta sa kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe, suna bin waƙar suna rawa, sai dai in abincin da muke aiki ne ya kammalu kala-kala. Don haka suke son ga wani irin shewa da suke kamar an gafarta musu zunubansu. Dai duk sai na ji na gaji da aikin da muka sha. Kuma idan na tuno da cewa Sharif ɗinmu ya yi tafiya a cikin tashin hankali, zuciyata tana suya. Duk da ban san menene matsalar ba, hakan bai sa na daina jin ɓacin rai ba, don na san ba ta kyautata wa mijinta. Domin kuwa ina mutunci ga abin da take yi, a ce mijinka ya yi tafiya babu Kwanciyar hankali, kana nan kana sharholiyanka, amma sai gashi a matsayin matar shi tana ta holewar ta, ba abin da ya dame ta. Duk gidan kowa mamakin da yake, domin dama daga ganin ta kaga tantiriya. Tafiyan shi da kwana 2, ina zaune ɗaki na ina gyarawa Aisha kai, na ji wayar intercom na ɗaki na yana ruri, alamar dai ana biɗana a falon gidan. Ban tare da ɓata lokaci ba na zo falon. Almustapha na gani yana jira na da waya a hannun shi. Ina isowa miƙo min wayar da ke hannun shi, wacce dama a kunne take. Miƙawa jira ake na iso na amsa. Na kara wayar a kunne da sallama. Muryar Sharifuddin ɗinmu ne na ji ta cikin wayar, mara sauti mara sauti. Daga ji zuciyar shi babu daɗi, yana mai ƙara yi min sallama shi ma. Na bada amsa wa alaikum salam. Ya ce min da Allah yana son taimaka mai in gyara masa wasu ɗakuna daga cikin gidan. Wasu ɗakuna ne da suke cikin gidan da baƙi suke sauka, wadda suke kusa da shiyan Nafisa. Ya ci gaba da faɗin na yi ƙoƙari don Allah na biɗi abincin da masu ciwon suga suke da buƙata kafin ya iso. Cikin siririyar muryar da take ɗauke da kama da kasala ya ce, ina ji? Na ce eh. Ina magana ina ɗaga mai kai tamkar yana gabana ne. Ya ce mini idan har ina buƙatan kuɗi in tambayi Almustapha zai bani. Shiru ya ɗan biyo baya, sai na je yana magana ya ce an ce Nafisa ba ta gida, kuma jiya ma ko jiya ya kira an faɗa mai cewa ta fita. Na ce mai eh, ba daɗewa za ta yi ba, yanzu za ta dawo. Cikin tsawa yake faɗin, kira na uku kenan fa na yi, duka ana gaya mini haka. Ya ƙare da faɗin da fatan dai kin fahimci abin da na ce. Sai eh, babu matsala. Cikin sanyin murya na ce insha Allahu za a yi. Daga ƙarshe na yi musu fatan isowa lafiya tare da fatan Allah ya ba wa mara lafiyar lafiya, ya sa an ya amsa da amin, ya gode, ya kashe waya. Almustapha ya mika ma na mika ma wayan, ya ce min Sharif ya ce a bani wasu kuɗaɗen da zan yi amfani da su. Kuɗin da ya bani ne na ga sun yi yawa, don haka sai na ɗauki abin da zai ishe ni na maida masa da saura. Mamaki ne ya kama shi, bai ce min komai bai juya ya wuce abin shi. Na koma cikin gida tare da tunanin maganar da muka yi da Sharif. Ashe mahaifiyar Sharif ce ba ta da lafiya, ciwon suga ya kama ta, shine ta rikice musu cikin dare. Hankalin malam mijinta ya tashi matuƙa don yadda ciwon ya buge ta sun ɗauka ba za ta yi ba. Shine malam ya kira Sharif a rikice yake faɗa mai abin da ya same ta. A asibitin FMC na Maiduguri aka ajiye ta kafin Sharif ya iso daga Saudiya. Mahaifin shi Alhaji Lawal Zanna shi ya ɗauki ɗawainiyar duk abin da aka mata a can asibiti, inda ya ba su kulawa yadda ya kamata. Ya san cewa ita ɗin ƙanwarsa ce. Isowar Sharif ne yake da wuya, ya ga halin da take ciki, ya sa hankalin shi ya tashi, inda ya sa aka mata biza da malam mijinta da kuma ƙannen shi mutum biyu zuwa Saudiya, don mahaifiyar tashi ta zo Saudiya a duba lafiyar jikinta da kyau, a ji menene matsalar da ke damunta. Daga nan ya bugo mana Nafisa waya domin ya faɗa mata abin da yake so kafin ya iso da bakin shi, amma hakan ya gagara. Ran shi a ɓace yana mamakin inda ta je haka cikin garin da bata san kowa ba. Duk da dai ta taka tsantsan da yake yi a kanta baya hana ta yin abin da ranta ke so, domin kuwa a cikin abin da ya sa Bashir ya yi a kanta ne, inda yake faɗa mai cewa tana shan drugs tun a makaranta da ta yi a ƙasar waje. Babu bai da yadda zan yi ne saboda umarnin mahaifi da yake bi yasa ya aure ta har ya zauna da ita a dole. Ashe shine dalilin da yasa baya yarda ta fita ita kaɗai ba tare da na sani ba. Wannan muguwar shirin ne yasa bai fito sirrin ne bai fito fili ya ce ga abin da yake so na dinga kula mishi da ita ba. Sai dai ya san cewa ga wayo da hankali na zan iya kula da duk wani motsinta. Ita wannan ƙawar tata ne wadda ta samu mai suna Salwa ce ta sa aka haɗa su da wannan a haka a Saudiya wadda suke harka, za ta dinga samo mata duk abin da take buƙata. Duk wani shiri dai da ya kamata mu yi dai mun kammala komai na zuwan bakinmu da muke jiran isowarsu. Dab da magariba da suka iso garin, kasancewar ba su taso da wuri ba, mun tarbe su cikin mutunci da yadda ya kamata dai muka musu da kulawa sosai, duk da dai duk wanda ke gidan a lokacin mun fito don tarban su. Jin da kowa ya cewa mahaifiyar Sharif ɗinmu ce ba ta da lafiya za a zo da ita, suna fitowa daga mota na san cewa ita ce mahaifiyar ɗin wadda Almustapha ke za ita ce za a sata a ciki. Don haka gurin na nufa. Jin kaɗan aka buɗe motar, hakan ya sa muka miƙe tsaye cirko cirko daga wajen. Gaban motar na nufa don na ga me yasa Almustapha bai buɗe ƙofa ba. Ina zuwa wurin kuwa riƙe da hannun motar kenan, na ga an buɗe gefen direba. Maimakon na ga Mustapha ne ke jan mota, na ga Sharif ne ya jawo mota da kanshi.
Janyewa kawai na domin ba shi wuri ya fito, na ina mai sannu da zuwa. Yana mai amsa mini, hankalin shi yana ga gefe guda. Na ga ya buɗe motar ta baya da ke daidai setin wurin zaman direba. Wata mace ce wacce ba za ta wuce ta kai dattijuwa ba take ƙoƙarin fitowa daga motar. Gurin na isa da sauri don taimaka mata, wadda hakan ne daidai da shi ma Sharif ɗin ya miƙo hannun shi don ya taimaka mata, wadda hakan ya yi daidai da dakatawa na a cikin labarin Takari. Mu je zuwa littafi na gaba, wadda shi ɗin ma a tare suke. Don Hamza ke muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a littafi na gaba.